Da ɗumi sa rahotanni dangane da abin da ya shafi zaɓen jihar Adamawa, a yanzu haka INEC ta fitar da lokaci da kuma ranar da za ta ayyana wanda ya lashe sakamakon ba tare da wata wata ba ko kuma ɓata lokaci. A lokaci guda kuma ta ƙara dakatar da kwamishinan zaɓen jihar Adamawan, inda ta yakice shi daga cikin gudanarwa a cikin hukumar INEC ɗin. To mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi daki-daki, dalla-dalla. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Ga rahoton daki-daki, dalla-dalla yadda yake. Da ɗumi sa a ranar Alhamis mai zuwa INEC za ta bayyana sakamakon zaɓen jihar Adamawa. A ranar Alhamis ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta bayyana a sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawa mai cike da cece-kuce da ban mamaki da kuma kai komo da aka dinga yi dangane da wannan zaɓen, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta rawaito. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta yi zama a tsakanin ranakun Talata da Laraba akan lamarin nan, kamar yadda kwamishinan labarai na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a, Dr. Festus Okoye, ya bayyana. A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ne hukumar ta dakatar da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawar, wato Mr. Hudu Yunus Ari, saboda ƙwace ikon babban jami'in zaɓen kan shirme da rikicin da ya haɗa na sanar da sakamakon zaɓen jihar ba tare da an kammala tattara sakamakon ba, kawai ya tashi ya fitar da sakamakon zaɓen, inda a yanzu haka an dakatar da kwamishinan zaɓen a jihar Adamawan. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta dakatar da kwamishinan zaɓe a jihar Adamawa, Barista Hudu Ari, daga aiki. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Litinin, INEC ta umarci kwamishinan ya fice daga ofishinta har sai abin da hali ya yi. Ta ce daga yanzu sakataren hukumar a jihar Adamawan ne zai karɓi ragamar aikin. Jami'ar hukumar zaɓen Zainab Aminu Abubakar ta ce an dakatar da kwamishinan zaɓen ne har sai an kammala bincike, inda daga nan ne INEC za ta bayyana matsayarta kan lamarin. A ranar Lahadi ne dai kwamishinan zaɓen na Adamawa ya fito ya sanar da Aisha Binani, 'yar takarar jam'iyyar APC, a matsayin wadda ta lashe zaɓen gwamnan jihar tun kafin a kammala tattara sakamakon. Sai dai INEC ta ce matakin da ya ɗauka haramtacce ne, don haka ba za ta yi aiki da shi ba. Sai gashi a hukumance ta fitar da wata sanarwar ta dakatar da shi, yanda kamar yadda za ku gani, wannan ita ce letar dakatar da wannan kwamishinan zaɓen kamar yadda INEC ɗin ta fitar. To mai sauraro, al'amarin da yana ta yamutsa hazo, kowa yana tofa albarkacin bakin sa dangane da wannan zaɓe da ake gudanarwa a can jihar Adamawa, inda ake ta kai komo, ana ta ƙara tafiya. Wasu sun ce an tafi inconclusive na biyu, daga na ɗaya an tafi na biyu, yayin da aka ɗauke cancakat bayyana sakamakon aka can Abuja, babban birnin tarayyar Abuja, da ayyana sakamakon, yayin da wannan kwamishinan zaɓen na a jihar Adamawa Hudu ya haɗa rikici, inda ya sanar da cewar ita ce Binanin ta ci zaɓen. To mai sauraro, mu a namu ɓangaren dai muna fatan Allah Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi alkhairi a cikin jihar Adamawan. Sannan kuma kai ma a naka ɓangaren, kamar yadda kake jira ka ce wani abu, za mu so mu ji ko kuma mu saurari comment ɗinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan badayira da aka fara yi tun da dai tun dawowar demokradiyya da ake zaɓen gwamnoni ba a taɓa samun rikici kamar yadda aka samu a zaɓen wannan gwamnan ba na jihar Adamawa. Shin ko kuma dan an haɗa da mace ne shi isa hake ta samun wannan ruɗanin? To mai sauraro, me za ka ce dangane da wannan rahoto da muka kawo maka?
Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.